Kashe wayan da Allah.
To ai ni da a tunanina baka da wani abu da kake nazari kake tunanin yaya za ka cimma burinka a rayuwa irin Talatu.
Talatu ai yanzu matar aure ce. Ba ni da hurumin yin magana da ita. Kuma gaba ɗaya a labari na ni da Talatu, babu wani abin da nake tunawa in ji daɗi face haɗuwar mu da ita na farko.
Kash, ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kala?
Fitsari zai yi ko?
Kada fa ki raina na fa. Dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya.
Sanda aiki.
To amma baiwar Allah, wannan.
Yawwa, sanda aiki. Haladu.
Na'am baba.
Haladu.
Na'am baba. Na'am.
Ka ɗauko fatanya ka zo mu tafi gona.
Kai. Kai. Na rantse da Allah, tsakani da Allah baba, wallahi ba na son aikin wahalan nan.
Eh?
Ana so wallahi. Wallahi.
To Haladu, ka taɓa ganin wanda ya ji daɗi bai sha wahala ba kuma haka ta ɗore?
Akwai mana baba. Akwai.
A ina?
To baba, waɗannan shugabannin namu da suke babakere akan dukiyar talaka. Ba wanda yake ci daga su sai 'ya'yansu sai matansu. Ko rana ba sa fitowa, suna nan cikin ofis suna shan raba, hankalinsu a kwance. Irin wannan ba fi daɗi ba.
Haladu, a ka tashi mu tafi, kakka sa raina ya ɓaci, dan hukuncin da zan ma ba zai daɗi ba. Ka gane ko? Ba na son irin wayannan maganganun.
Haladu, ba laifinka ba ne. Laifin malam ne da bai saka ka a boko ba. Ya barka kawai kana fama da fartanya da noma. Ga abokinka can yana birni, yana can yana tuka babban mota.
To amma ke wace irin daƙiƙiya ce? Shi ne fa ya faɗa da bakinsa. Ya ce wasu mutane suna can abin ne suna kwashe kuɗin mutane daga su sai 'ya'yansu. To kuma irin wannan kike so ya zama?
Ai ba lalle sai ɗan boko da yake sata ba. Kowane irin sana'a za a samu sata, za a samu ɗan birni yana ɓarawo, za a samu ɗan ƙauye ma ɓarawo. Yawwa.
To wallahi bokon ma ko tsiro yake aka a wani wajen sai ka sha wahala ko ka yi. Ai Allah ne yake rubutawa. In za ka tafi ko ba za ka ba?
Da dai ka sa shi ne ai da ya.
To zauna, ɗauke shi ki kai shi boko.
Ai ba zancen boko ba ne, ka dai gama ta.
Kai shi.
Ga zancen gaskiya. Saboda Allah.
Zaman me kake a nan lafiya? Ga yaro yana ta aiki.
Wallahi na gaji ne baba, na gaji wallahi.
Ka gaji?
Wallahi baba na gaji ne, na yi tilis gaba ɗaya na gaji. Ka san ba na son aikin wahala wallahi baba.
Yanzu to ba ka san wahala? Wannan fa yaron kanin ka ne fa, ba kanin ka ba. Yana ta aikin nan amma kai ka zo nan gurin ka zauna ka ce ba ka san wahala. To mu so muke yi wahala? To shikenan, idan haka kaga tafi ka ci gaba da zama, ka ga tafiya ta.
Haƙiƙa mahaifina sarkin noma ya riƙi noma babban jigo na rayuwa. Bai daina tilasta mu ba har sai da ya ga na karɓi manufarsa hannu bibbiyu, sannan muka ƙara arziki sosai, nomanmu ya bunƙasa kafin a zalunce mu.
Haladu, ni gaskiya ba na son idan muna tare da kai kana yawan ambaton kalmar rabuwa. Ai tsakanina da kai babu rabuwa.
Dan kawai na ce ki allura ce a cikin ruwa, ai wannan zancen ba a ɓoye yake ba, a fili yake.
To ai allurar nan ta jima da barin cikin ruwa, a hannunka yake Haladu.
Allah. Gaskiya na ji daɗin wannan kalmar da ta fito daga bakinki.
Talatu, ina ce tunda na yi miki aika bai kamata ki tsaya da kowanne namiji ba.
A kan me? Saboda kafi kowa a duniya? Ai tun kafin ka mun aike muna tare da Haladu.
Kai me kake takama da shi da kake takarar aure da ni?
Babu abin da na taka face soyayyar da Talatu take yi.
Tabbas wannan amsan da ya baka haka take.
Baka san Audu manomi ba. Ba a takara da ni. Ko kura ce ta samu nama, damusa na bullowa ajewa take ta gudu. Ka yi hattara da Audu manomi. Ka ji ko?
Allah ko?
Ƙwarai.
Idan ba ta son naman kenan.
Za mu gani. Za mu gani.
Audu manomi mugu ne, azzalimi, babu komai a ransa face mugunta.
Ranka ya daɗe. Taimako fa nai ranka ya daɗe. Daga taimako da yake shi ba mutunci ne da shi ba, sai ya dinga Musa yadda muka yi. To Allah dai ya sa takarda ba ta ƙarya, kuma sunayen shaidu duk suna nan a ciki a rubuce.
Yanzu Audu dan baka ƙauna Allah, yanzu ni kake cewa ni ne ba ni da mutunci? Maimakon kai in kira ka mara mutunci, ka rubuta ƙarya da kai da mutanen banza kuna so ku cuce ni. Audu, ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah Audu.
Kai ne dai za ka ji tsoron Allah sarkin noma, ni baka isa ka cuce ni ba. Mu je kotu za ta ruwa.
Ku dakata, ku bar wannan cece ku can a nan wajen. Za mu wuce tafi da ku station. Wacce ba idan ma abin ya gagara za mu kaɗa ku kotu.
Abin da ya fi kenan.
To ranka daɗe, bari in kira ɗana Haladu.
A'a, dakata baba.
Mu je.
Za mu neme shi daga baya. Yanzu mu wuce mu je.
Mu je.
Wallahi Haladu, in gaya maka wannan magana. Na je can gari, na je wurin 'yan sanda. Sun ce tattar magana za a yi gaba da aka yi kotu. Amma maganar beli za su iya ba da belinsa. Saboda gaskiyarsa. Kuma na duba na hanga. Tunda an ce kotu za a, to fa dole sai da shaidu. To da halin yadda in shaida, ni sai in je in sa hannu a shaida. Ko a ina ne akan mahaifinka.
Ranka daɗe. Wallahi mahaifina bai taɓa karɓan bashin kowa a garin nan ba. Kai shaida ne.
Ranka ya daɗe. Ai ita shari'a saɓanin hankali ce. Ko da an je kotu sai ya zamanto abin da shari'a ta yanke. Ko ba haka ba, ranka ya daɗe.
Ito amma dai ita kotu ai gaskiya take bi ko? A ai magana nake kenan. Ni don uba ne na ƙasa. Kowa ɗana ne. Ba dama in ce wani da shi na yi shaida wancan babba. Ba zai yiwu ba, kamar ɗana ne in ce a bai yi ba in je in sa hannu shaida, ba zai yiwu ba. Wanda ita ce ta tsaye da sarkin noma. Ba wani abu ya tsaye da sarkin noma ba, wannan rigiman ne. Amma tabbas mun sai yana da gaskiya. Abinda zai san shi dai Audu sai dai kawai Allah ya isa shi dai kawai za ku yi.
Tabbas ranka daɗe, a gabana aka yi wannan cinikin. Dan Malam Audu manomi ya ba shi kuɗi ₦900,000 har da manyan shanunsa guda bakwai. Akan yarjejeniyar shi Audu manomin zai karɓi manyan gonakinsa guda biyu. Tabbas ranka idan ni ne irga kuɗin ba.
Sarkin noma, to kaji. Kai in sarkin noma, ina shaidarka?
Mai shari'a, ni kaina ban san a inda aka yi wannan abun ba, ballanta na ya zama na samu shaida. Ban kuma san sadda aka yi ba.
Iya abin da ka sani kenan?
Eh, iya abin da sun yi ranka daɗe.
To, Saminu, je ka.
Godiya nake ranka daɗe.
Shaida ta gaba, in Saminu yana nan yana iya shigowa. Saminu, kai ka rubuta takarda ta ciniki da aka yi da sarkin noma?
Tabbas ranka ya daɗe. A gabana aka yi, ina wajen, a gabana aka yi komai, na sa hannu aka ƙirga kuɗi aka bayar.
Yanzu saboda Allah da Annabi haka aka yi?
Sarkin noma.
Ranka ya daɗe.
Ka tuna nan fa kotu ce, ba a magana sai an tambaye ka. A Tanimu, iya abin da ka sani kenan?
Na tabbata ranka ya daɗe.
To bismillah, shi kenan, je ka. Ai ga sa hannun Ɗahe na Nana da sa hannunsa a cikin shaidunka. Ko Ɗahe yana nan a wannan kotu ya shigo ko a shigo mana da shi? Malam Ɗahe.
Allah gafarta malam.
Na ga sa hannunka a shaidun sarkin noma. Menene ka sani game da shi?
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki, a gabana aka yi, aka ƙirga kuɗi aka bashi.
Ka ji tsoron Allah.
A'a Sani, sai dai idan ni kake so in cutar da wannan bawan Allah akan wannan ciniki, amma a gabana aka yi cinikin nan, aka ƙirga kuɗi aka baka. Wannan shine abin da ya faru.
Kai Ɗahe, kai Ɗahe, amma wallahi tallahi Ɗahe baka da mutunci. Yanzu saboda Allah da kai za a haɗa baki a zo a cuce ni, yanzu wannan abin aina aka yi shi.
Baba, baba,